بسم الله الرحمن الرحيم. العمل في التيمم. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أنه أقبل هو عبد الله بن عمر من الجرف حتى إذا كان بالمربد نزل عبد الله فتيمم صعيدا طيبا فمسح وجهه ويديه إلى المرفقين ثم صلى.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, barkanmu da saduwa a wannan lokaci kuma a wannan rana ta Lahadi, wadda a cikinta muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwatta Malik. To yau ma muna Lahadi, Lahadi ta 24 ga watan Zulhijja na shekarar hijira 1443, wanda ya daidai da 20, yau 24 ga wata ne ko da nawa shi ma? Eh? Da nawa? Shi ma ya ce 24 ga watan bakwai na shekara ta 2022. Allah ya sake har haɗa mu a wannan wuri mai albarka domin ci gaba da ilmantarwa da karantarwa da tunatar da junanmu kan abin da ya shafi ayyukan addininmu na yau da kullum. Inda ba a manta ba, a cikin wannan littafin na Muwatta, a satin da ya gabata mun tsaya ne a babu al'amal fil tayammum, wato babun da yake magana akan abun da ya shafi taimama. Wanda muka yi bayani a cikinsa. Yau kuma za mu yi bayani taimaman nan yaya ake yin ta, shi ne za mu yi. Al'amal fi tayammum, yadda ake yin taimama. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أنه أقبل هو وعبد الله بن عمر من الجرف حتى إذا كان بالمربد نزل عبد الله فتيمم صعيدا طيبا فمسح وجهه ويديه إلى المرفقين ثم صلى. A wannan hadisi, asar na Nafi, daga Nafi, daga Abdullahi Ibn Umar. Nafi yake ba mu labari cewa Abdullahi Ibn Umar, shi da Abdullahi Ibn Umar sun dawo daga Jurf. Da mu yi muku bayani a darasin da ya gabata cewa Umar ibn Khattab yana da gona a wurin ko yaushe yana zuwa a Jurf, kuma muka ce muku wuri ne na training, camp training ne na masu son zuwa jihadi. To wataran sun fito wurin da shi da Abdullahi Ibn Umar, hatta iza kana bil marbat, suna tafiya, suna tafiya har suka kawo ga marbat, kamar wurin da ake aikin haci ko dabino, masussuki misali. Irin wannan wuri, kasan bakin gari za a yi wurin da ake gyaran hatsi, mu masu haci ko dabino ko alkama, su masu dabino da alkama. To wannan marbat sun kawo wurin da ake gyare-gyaren abinci, sun kawo wannan wuri ɗin a nan Madina, duk a garin Madina ake magana. Nazala Abdullah, sai Abdullah ya sauka, wato daga dabbarsa. Fatayammam sa'idan tayyiba, sai ya yi taimama a bagire mai kyawu kuma mai tsalki, wuri mai kyawu kuma mai tsalki, sai ya taimama a wurin. Famasaha wajhahu wa yadayhi, sai ya shafi hannuwansa da kuma fuskarsa da hannayensa. Haka yi, ya shafa huska kuma ya shafa hannuwansa, ilal mirfaqain, har zuwa gwiwa hannuwa, haka ya shafa. Summa salla, sannan ya yi sallah.
Wato wannan ya nuna muna hanyar da Malikiya suke bi a wajen taimama shine sifar taimama Abdullahi Ibn Umar. Ya zo ya yi taimama da hannuwansa guda biyu haka, ya shafa wa fuskarsa, sannan kuma ya shafa ma hannuwansa na dama farko, sannan hannun hagu na biyu, aka yi shafa har zuwa ƙarshen gwiwarsa. Mun gane ko? Wannan ita ce sifar taimama a wurin Malikiya. Duk da yake suna da sifa ta biyu, mutum kamar hadisin Ammar wanda ya ce inna ma yakfika an tadriba bi yadayka al-arda wa tamsahuha ala wajhik wa kaffaik, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishe ka ka buga da hannunka kawai haka ƙasa, sai ka kakkaɓe wannan ƙasar, ka ɗan bushe haka. In ka bushe sai ka shafa ma huskarka, ka shafa ma huska, sannan ka shafa ma hannuwanka zuwa ko'i, zuwa ko'i, wuyan hannu, kawai ya isa. Wannan hanya ta biyu kenan. Kuma wannan ita ce hanya mafificiya kuma mafi sauƙi. In mutum ya yi ta, ta isa, ba sai ya yi waccan doguwar hanya ba. Ya shafa ƙasa ya ce bismillahi, ya yi niyyar taimamar da ya istibahatar salat da abin da ya sa zai yi taimama ɗin. Misali, me yasa za ka yi taimama? Wani ƙila janaba ce zai sa yi taimama, ko ga janaba kuma ba ruwa, ga lokacin sallah zai ƙure, sai ya yi me? Sai ya yi taimama. Wani kuma ƙila rashin lafiya ne zai sa yi taimama. Wani kuma ƙila mace ne ta ƙara jinin haila, ba ruwan wanka, sai ta yi taimama. Wata kuma ƙila ta ƙara jinin haihuwa, ba ruwan wanka, sai ta yi taimama. Wani kuma ƙila sanyi ne kawai yake damunsa, ba iya amfani da ruwa yanzu. To saboda haka niyyar dai abun da ya kama shi, abun da ya saka shi taimama shine zai yi. In ya yi taimama ɗin, ya buga ƙasa da hannunsa, sannan ya kakkaɓe ƙasar, ya shafi huskarsa da tafin hannuwansa, bugu ɗaya ya isa. In ya yi haka kawai ya isa, kawai sai ya kabbar sallarsa, ya ci gaba da kowace sallah ce zai yi da wannan taimama ɗin. Wannan shine sifa mafi inganci. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يتيمم إلى المرفقين. وسئل مالك: كيف التيمم وأين يبلغ به؟ فقال: يضرب ضربة للوجه وضربة لليدين ويمسحهما إلى المرفقين.
حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يتيمم إلى المرفقين. نافع يتشي عبد الله بن عمر ya kasance idan zai yi taimama, bayan ya shafa huskarsa, to zai shafa hannuwansa, zai shafa a hannuwansa har zuwa mirfaqai, ilal marafiq, wato har zuwa gwiwa hannuwa, nan zai shafawa idan yana taimama. Wannan shine sifar taimama a wurin Abdullahi Ibn Umar, zai shafa har gwiwa hannuwansa. Kuma shine muka karanta a yanzu a baya ko? Kuma shine aka sake nanata muna a wannan wuri. To wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Wasu ila Malik, an tambayi Imam Malik, kaifa tayammam wa aina yablughu bih? An tambayi Imam Malik, shin yaya ake yin taimama, sannan a ina ake tsayawa da taimama? Shine aka tambayi Imam Malik. Faqal, sai Imam Malik ya ce, yadribu darbatan lil wajh wa darbatan lil yadayn. Yace mutum zai buga ƙasa, in ya buga ƙasa ya shafi hannuwansa, sannan ya buga ƙasa, in ya buga ƙasa ya shafi fuskarsa farko, sannan in ya buga ƙasa ya shafi hannayensa guda biyu. Mun gane ko? Ya buga ƙasa so biyu zai buga. In ya buga na farko ya shafi fuska, sannan na biyu ya buga kuma ya shafi hannuwansa ilal marafiq, har zuwa gwiwa hannuwa. Shine ya ce wa yamsahuma ilal mirfaqain, ya shafe su har zuwa gwiwa hannu guda biyu. Wannan shine sifar taimama A wurin Imam Malik, domin tambaya aka yi masa ya ba da ansa cewa ga yadda ake yi. Sai yasa a farkon darasi muka ce muku wannan shine sifar taimama a wajen Malikiya. Za a buga ƙasa sau biyu, na farko a shafi huska, buga ƙasa na biyu a shafi hannu har zuwa mirfaƙai, har zuwa gwiwa hannuwa. Wannan shine sifar taimama. Wallahu alam. Na'am.
تيمم الجنب. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن حرملة أن رجلا سأل سعيد بن المسيب عن الرجل الجنب يتيمم ثم يدرك الماء، فقال سعيد: إذا أدرك الماء فعليه الغسل لما يستقبل.
حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن حرملة أن رجلا سأل سعيد بن المسيب عن الرجل الجنب يتيمم ثم يدرك الماء، فقال سعيد: إذا أدرك الماء فعليه الغسل لما يستقبل. أولا أثر نا سعيد بن المسيب وندا عبد الرحمن بن حرملة ya ba da labarinsa. Abdurrahman bin Harmala ibn Amr al-Aslami, Abu Harmala haka suke mishi kunya, sannan kuma yana cikin tabi'i. To ya ce an tambayi wani mutum ya tambayi Sa'id ibn Musayyib an ar-rajul al-junub yatayammam thumma yudriku al-ma. Ya tambaye shi, ya ce masa, malam, ina tambaya menene hukuncin mutumin da ya yi taimama, bayan ya yi taimama sai ga ruwa sun samu, to menene hukuncinsa? Faƙala Sa'id, sai Sa'id ya ce, iza adraka al-ma fa alaihi al-ghusl lima yustaqbal. Ya ce to idan ya riski ruwa bayan ya yi taimama ya yi sallah sai ga ruwa ya samu, sai ya ce to zai yi wanka saboda sallar gaba kawai, amma wannan taimamar da ya yi da sallar da ya yi sun inganta kuma sun yi, ba sai ya maimaita ba, amma yanzu zai yi wanka. Mun gane ko? Zai yi wanka saboda me? Saboda sallar gaba ko take zo masa, ya yi wankansa na janaba, tunda Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, to ya riga ya yi wankan janaba, shikenan kawai alwala zai ci gaba da yi, alwala zai ci gaba da yi a kowace sallah har in ya kasance bai da alwala ɗin. Wannan shine hukunci. Mun gane hukuncin mutumin da ya ce masu garuwa sun samu, menene hukuncinsa? Shikenan yayi wanka don sallar gaba. Amma wannan yayi ya ɗauke faralinsa, yayi abin da Allah ya wajauta masa, domin lokacin da ya shi adimul ma'a ne, bai da ruwa, bai samu ruwa ba, gairu wajid huwa, bai samu ruwa ba. Qala malikun.
قال مالك في من احتلم وهو في سفر ولا يقدر على الماء إلا قدر الوضوء وهو لا يعطش حتى يأتي الماء، قال: يغسل بذلك الماء فرجه وما أصابه من ذلك الأذى، ثم يتيمم صعيدا طيبا كما أمره الله.
قال مالك في من احتلم وهو في سفر ولا يقدر على الماء إلا قدر الوضوء وهو لا يعطش حتى يأتي الماء، قال: يغسل بذلك الماء فرجه وما أصابه من ذلك الأذى، ثم يتيمم سعيدا طيبا كما أمره الله. Wannan tambaya aka yi ma Imam Malik, aka tambaye shi, malam, menene hukuncin mutumin da ya yi mafalki amma yana cikin halin tafiya sai ya yi mafalki? Menene hukuncin matafiyi wanda ya yi mafalki? Wala yaqdiru ala alma illa qadar alwudu wa huwa la ya'tash hatta ya'ti alma. Sannan ko da ya yi mafalki ba da ruwa, kuma ruwan da suke tattare da shi a riƙe da shi iya ruwan da zai iya alwala da su kawai ne, amma ba su iya mishi wanka, amma yana iya alwala da bai da janaba zai yi alwala. Kuma ko da ya alwallan nan bai samun damuwa La ya atash, bai samun damuwar kishirwa ta same shi, yana iya kai har inda ruwa suke, ma'ana kishirwa ba ta same shi ba, baya kishi har ya kai inda zai samu ruwan da zai amfani da su. To menene hukuncin shi? Qala, sai Imam Malik ya ce to abinda a hukuncinsa, yaghsilu bi zalika al-ma'a farja, zai wanke al'aurarsa da wannan ruwa, ya wanke al'aurarsa da wannan ruwan da yake riƙe da su, ruwan nan da ba za su ishe shi komai sai alwala ba, to sai ya wanke al'aurarsa da wannan ruwan. Wa ma asabahu min zalika al'aza, sai ya wanke duk wurin da wannan ƙazamta ta samu, duk jikinsa inda wannan abun ya taba sai ya wanke, ya wanke al'aurarsa kuma gefen kafarsa. Kasan naturally abun yana taba ko kafar hagu ko kafar dama ko kuma kafafunan duka, to wannan gefen duka sai mutum ya wanke su. Kawai abun da zai yi kenan. Suma ya tayammam, Imam Malik ya ce sannan ya yi taimama sa'idan tayyiba, ya yi taimama a wuri mai tsalki, kama amarahu Allah, kama yadda Allah ya hore sa. Menene Allah ya hore sa? Abinda Allah ya hore shi, in ba a samu ruwa ba, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, in ba ku samu ruwa ba ku yi taimama. To shi bai samu ruwa, bai da ruwa, domin shi hukuncinsa hukuncin wanda bai da ruwa, saboda ruwan ba za su amfane shi komi ba. Yanzu like for example, mutum ne muna tafiya sai wannan kawai gare ka, to kaga wannan da zai ma alwala amma ba zai yi maka wanka ba. To ya ya kamata? Sai gashi kayan mafalki kuma a halin tafiya, to me ya kamata ka yi da shi? Wanka ko me? Kuma kana iya sadaukar da ruwan ba ka da damuwa haka kai inda za ka samu wasu ruwa, da abin da kawai za ka yi, za ka yi tsarki da shi. Za ka je ka wanke al'aurarka da duk inda abun ya shafa ka wanke. In ka wanke ka yi tsafta, ka yi tsarki ko, to sai ka je ka yi taimama, sai ka yi sallar. Shi kenan ka ɗauke wajibinka, kuma ka yi abun da Allah ya hore ka, shine in babu ruwa ka yi taimama. Wannan ruwan da akwai ba su isa, saboda haka suna cikin hukuncin kamar babu. Saboda haka sai ka yi taimama, ka ɗauke faralinka. Wannan shine amsar da Imam Malik rahimahullah ya bada. An karanta wannan? Eh?
وسئل مالك عن رجل جنب أراد أن يتيمم فلم يجد ترابا إلا تراب سبخة، هل يتيمم بالسباخ؟ وهل تكره الصلاة بالسباخ؟ قال مالك: لا بأس بالصلاة في السباخ وليتيمم منها، لأن الله تبارك وتعالى قال: فتيمموا صعيدا طيبا، فكل ما كان صعيدا فهو يتيمم به، سباخا كان أو غيره.
وسئل مالك الرجل جنب أراد أن يتيمم فلم يجد ترابا إلا تراب سبخة، هل يتيمم بالسباخ؟ An tambayi Imam Malik cewa menene hukuncin mutum mai janaba wanda ya so ya yi taimama, arada an ya tayamman falam yajid turaban, ya so ya yi taimama amma bai samu ƙasa ba, ƙasa dai normal ƙasa wadda ake kira ƙasa, bai samu irinta ba, illa turaba sabaha, sai dai ƙasar kamar wurin kanwa, wurin da yake da kanwa, ƙasar kanwa ce wurin. Ai muna yawo dai muna ganin irin wuraren ko wasu ƙasar ga yadda take dai haka dai ƙasa ce, amma ga yadda yanayin wurin yake, ko mu ce ƙasar gishiri irin wannan, ko gishirin na dabbobi ko gishiri dai haka, ita dai kawai akwai wurin baƙar ƙasa dai haka. Hal ya tayamman bisibah, ko ya halatta ya yi taimama a irin wannan ƙasar? Bai samu wata ƙasa ba sai irin wannan ƙasar, baƙar ƙasa kamar ƙasar kanwa ko gishiri ko ƙasar dutse ko wani abu, kawai ita ya samu. To yana iya taimama a kanta ko ba zai iya ba? Qala Malikun: la ba'sa bis salati fi sibah. Imam Malik ya ce to ai ba laifi ka yi sallah akan wannan ƙasa, in kuma ba laifi a yi sallah a kanta, ai ba laifi a yi taimama a kanta, duka ɗaya ne. Wurin da duk kake iya sallah to ai za ka iya taimama a wurin.
Mun gane ko? Wata yammamu minha, babu laifi a yi sallah a wurin, sannan babu laifi a yi taimama da irin wannan ƙasar, babu laifi, ƙasar ce haka take, ba wai aikin mutane ya mayar da ita haka ba, ita ƙasar wurin haka take asalan, origin nata haka yake. Yanzu misali, wuraren da kanikawa suke aiki, saboda aikinsu zubar da mai nan, zubar da mai can, duk ƙasar ta lalace. Ƙasar kanikawa ce, ƙasar kanikanci ce. Irin wannan za mu iya taimama da ita? Eh, ba za mu iya ba, saboda ba nature nata ba haka yake ba. Mun gane, wani aiki ne na bil adama ya mayar da ita haka. Amma inda naturally da za mu je irin ƙasa Cross River haka ko Delta, kaga suna da ƙasa wurin da na son mai ma wurin yake yi, na son mai, na son ruwa yake yi wurin. To kaga irin waɗannan wuraren sai mu yi haka ƙasar take, ba mu da wata ƙasa sai ita su haka. Amma nan mu aikin mutum ne ya lalata wurin, saboda haka ba za mu yi taimama da irin wuraren da aikin mutane suka lalata wannan wuraren ba. Mun gane bambanci ko? Inda tasarrufin bil adama ya shiga, wani abu ya lalace, to ba aiki da shi wannan wuri ɗin. لأن الله تبارك وتعالى قال، saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama a wuri mai kyawu. To kaga wannan wuri mai kyawu ne saboda akan nature nasa yake, akan halittarsa ta farko haka yake, ba aikin bil adam ya mayar da shi da yanayin da yake ba yanzu, a'a, nature nashi, origin nashi haka yake. To saboda haka za a yi amfani da shi a wurin sallah, za a yi amfani da shi a wurin taimama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mini ƙasa ta zama wurin sallah, kuma an sanya mini ƙasa ta zama wurin tsarki kamar taimama. To ka ƙasar ita tasu haka take, ba za ka iya kwashe ta ka kawo wata ba, haka Allah ya yi ta, to haka za ka yi amfani da ita. Mun gane bambanci ko? Fa kullu ma kana sa'idan fa huwa yutayammamu bihi, duk abin da yake sa'id ne to ya halatta a yi taimama da shi, sabahan kana aw ghaira, sawa'un baka ƙasa ne ko kuma wani baka ƙasa, duk ana iya amfani da shi kuma ya halatta. Na'am.
ما يحل للرجل من امرأته وهي حائض. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما يحل لي من امرأتي وهي حائض؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتشد عليها إزارها ثم شأنك بأعلاها.
Ma hillin rajul min imra'atihi wa hiya ha'id. Wata sai wani babi sabo, babi mai bayani shi idan kana da mata amma macinka tana jinin al'ada, to ko ya halatta ka yi wani abu da ita ko bai halatta ka yi wani abu da ita ba? Wannan babin abin da zai koyar da mu kenan. Akwai abin da ya halatta a yi da mata idan tana da haila ko babu shi? Mun gane? Wannan shine babin abin da wannan babin zai gaya muna a cikinsa. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما يهل لي من امرأتي وهي حائض؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتشد عليها إزارها ثم شأنك بأعلاها. A wannan hadisi, in kana hadisin mursal ne, saboda Zaid ibn Aslam bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Mun gane ko? Kuma wannan hadisi ma'ana shi dai ingantacciya ce, sannan kuma tabbatacciya ce, amma ba a san wanda ya ruwaito wannan hadisi Musnad ba, haka aka ruwaito shi mursal. Wannan hadisi yake cewa Wani mutum ne ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan Annabi aka tambaya, ba Imam Malik ba, Sa'id ibn Musayyib ba, Imam Malik shi aka tambaya cewa me ya halatta ga matar mutum idan tana jinin haila, me ya halatta? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce li tashudda alaiha izaraha, ya ce to ai sai ta ɗaura izarinta, ta ɗaura izarinta, ta ɗaura izarinta. Mun san izari ai ko? Irin tufafin daɗin nan da ake yi izari. Mun gane abin da ake ne da izari ai ko? Irin wannan abin da ake tufafin da ba yanzu ana zuwa Makka ba ko? To wannan tufafin ai izari ake kira da rida, maɗauri da mayafi. Wannan tufafin da kaga farfaro ana ɗaurawa, wato mace ta ɗaura zaninta ko siket ɗinta ko beji za a cewa ko wani abu haka ne ta saka shi. Summa sha'anaka biha, sannan sha'aninka da ita in ta saka, amma bi alaha da samanta, wato za ka iya wasa da ita duka, wasa dai haka za a iya wasa da ita da sauransu, amma wani abu wanda ya shafi saduwa wannan ba za a yi ba. Mun gane ko? Ba wai za a ce a kyamace ta haka saboda tana jini ba, ba za a kyamace ta saboda tana jini ba, sai dai saduwa da ita a lokacin haila shine ba za a yi ba, amma wasa da ita haka duk wannan bai da illa. Mun gane ko? Wannan shine. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت مضطجعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثوب واحد، وأنها وثبت وثبة شديدة، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لك؟ لعلك نفست، يعني الحيضة. فقالت: نعم. قال: شدي على نفسك إزارك ثم عودي إلى مضجعك.
حدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كان مضطجعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثوب واحد، وأنها وثب وثبة شديدة، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لك؟ لعلك نفست، يعني الحيض. فقالت: نعم. قال: شدي على نفسك إزارك ثم عودي إلى مضجعك. A wannan hadisi ingantacce ne, hadisin Bukhari da Muslim ne. Mun gane ko? Shi ruwa musnadan haka, ba irin wancan hadisin na Zaid ibn Aslama daga Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ba. Wannan hadisi na Rabi'a ibn Abdurrahman ya ce Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci suna kwance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama fi saubin wahidin, a cikin zane ɗaya. Sai ai matar shi ce ko? To dan sun kwanta zane ɗaya menene? A cikin zane ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Aisha. Wannaha wasaba wasbatan shadida, sai kawai ta yi wata irin zabura, zabura ta tashin hankali fa, ta fisgi kanta ta tashi. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: malak? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: mene kuma haka? Me haka? Me ya same ki wannan tashin hankali, wannan firgici, me ke faruwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tambayar Aisha. La'allaki nafist, ya ce ko ke yi haila ne, anil haida, ke yi haila ne, kina haila ne? Faƙalat na'am, sai ta ce eh, ƙwarai kuwa ina haila ne. Kasan sha'anin mata wani lokaci suna jini ba su cika magana ba, sai su ƙyale. Sai tambaya, kina haila ne? Ta ce eh, ƙwarai kuwa ina haila ne. Qala shuddi ala nafsiki izarak, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki daura ma kanki zaninki ko bejenki ko gyabtonki kamar yadda suke faɗa Ko zaninki haka dai, ko siket, ki sa siket ko dai wani suturar da ita mata yadda aka san su, su sa irin wannan sutura ɗin. Su ma'udi ila madja'ik, sannan ki koma inda kike a kwance, wurin kwance ki kawai ya isa. Wato in ta yi haka ta kare kanta, za a iya wasa da ita, za a iya komi da ita, ba damuwa ba ne. Saduwa dai ne ba za a yi da ita ba. Mun gane ko? Sai yasa aka gina mana babin me ya halatta ga mata idan tana haila. Shine ya halatta ka yi wasa da ita, amma banda saduwa da ita. Shine karatun da muke yi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبيد الله بن عبد الله بن عمر أرسل إلى عائشة يسألها هل يباشر الرجل امرأته وهي حائض؟ فقالت: لتشد إزارها على أسفلها ثم يباشرها إن شاء.
حدثني عن مالك النافع أن عبيد الله بن عبد الله بن عمر أرسل إلى عائشة يسألها. عبيد الله بن عبد الله بن عمر يا أيكا وجن عائشة ينا تنبيرتا هل يباشر الرجل امرأته وهي حائض؟ Ko ya halatta mutum ya rungumi matar shi tana haila? Ya halatta ka rungumi matarka tana haila? Ya halatta ko bai halatta ba? Faƙala litashudda izaraha ala asfaliha summa yubashiruha in sha. Sai ce ta je ta ɗaura, ta sa zaninta ko ta sa wandonta ko ta sa bejinta. To in yana so in ta sa beje sai ya rungume ta, babu damuwa. Ya halatta. Tambaya ake, ya halatta a rungumi mace idan tana haila? Eh, ya halatta, amma ta sa zaninta ko wandonta. In ta sa zane ko wando ko beje ko gyafto kamar yadda suke cewa, to ya halatta mutum sai ya rungumi matar shi, ya halatta, ba komi ba ne. Mun gane ko? Wanda yake al'adarsu, mu ƙasa Hausa kaga ba a cika wannan ba, in ba yanzu dai da zamani ya kawo fina-finai suna nuna, suna koyar da wasu abubuwa, to mata suna ɗauka. Amma asalin al'ada ce ta Larabawa, Turawa, Indiya da sauran mutane, amma an fara kwaikwayo a sanadiyar me fina-finai. To ba illa ba ne ga addini, ba illa ba ne, ya halatta, ja'izi ne. Ko ka rungume matarka ko ta rungume ka ita matarka, ja'iz ne, abu ne halat malat, babu illa akan wannan. Amma a ƙasar Bahaushe shi nauyi yake ji, amma kuma in wurin iskanci ne ana iya yi mishi ɗin kuma sai ya karɓa, ko sai ya karɓa. Yana da girlfriend ta yi mishi kuma karɓa za shi. Amma ko bai koyar da matar shi ba misali, sai ya ce mata ba ƙauya, ko ba haka ba, ko ya ce mata dabba ne, ko ya zage ta. Irin haka maza ba abin da ba su. To me yasa ka aure ta tun daga farko? Ko a dunkule ya ce mata ba wayayya ba ce ita, ko duk dai na kasa dai mata suna jin irin wannan surutai din, zai haƙuri, aure ya kawo haka. Su mai bashiru ha in sha, in yana so sai mubashara da ita. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سالم بن عبد الله وسليمان بن يسار سئلا عن الحائض هل يصيبها زوجها إذا رأت الطهر قبل أن تغتسل؟ فقال: لا حتى تغتسل.
حدثني عن مالك أنه بلغه أن سالم بن عبد الله وسليمان بن يسار سئل عن الحائض هل يصيبها زوجها إذا رأت الطهر قبل أن تغتسل؟ An tambayi wannan manyan manyan malaman guda biyu, Salim bin Abdullah da Sulaiman bin Yasar. An tambaye su a baya, duk mun yi bayani a kansu. An tambaye su menene hukuncin mace mai haila amma ta ƙara hailarta amma ba ta yi wanka ba, kuma mijinta yana da buƙata da ita, ko ya halatta ya sadu da ita? Wanka ne kawai ba ta yi ba amma jinin ya ƙare, ya halatta ya sadu da ita ko bai halatta ba?
Faƙala la, dukansu biyu suka ce a'a, ko kusa bai halatta ba. Hatta taktasil, sai ta yi wanka. Shine hukunci. Wato ko da mace tsalkinta ya ƙare, ba za a sadu da ita ba sai ta yi wanka. Haka Allah ya ce, wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Mace in ta ƙara haila ko tana haila, ba za a kusance ta ba sai ta ƙara haila. In ta ƙare ta yi wanka, to shine ta ƙara haila. In ta yi wanka shikenan, fatuhunna min haythu amarakumullah. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allahumma ij'alna minhum. Ranar muka zo ƙarshen karatunmu na yau, wannan sabon babi ne. A wani darasi na gaba mun ci gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, da Allah.